A jama'a, yau insha Allah a wannan darasi namu, mutum ya biyo mu cikin sannu da hankali yadda zai fahimci yadda abin yake tafiya, wato yadda mutum zai haɗa application na channel ɗinsa ta YouTube. Ku biyo mu domin ganin yadda wannan abu zai kasance. Da farko dai, wannan shine YouTube namu na kan waya wadda kowa ya riga ya san shi haka. Za mu shige shi. Ina biya. Yawwa, to kamar yanzu haka YouTube ɗinmu ya buɗe. Za mu zo mu danna ainihin wannan guri da kuke gani alamar hoton kamar wannan ya fito. To idan muka shige shi, za mu ɗan jira. Ga nan guri ya nuna mana "Your channel", wato kowa dai yana gani inda aka rubuta "Your channel" gashi. Sai mu zo mu shige shi haka. Wato a gurin "Your channel" za mu zo sai mu taɓa wasu madannai nan guda uku. A nan ne za mu samu ainihin shi link na channel namu. Za mu zo mu danna gurin da aka rubuta "Share". Gashi kowa yana kallon sa. Gurin da aka danna "Share" kamar haka, idan muka danna shi zai tafi kamar za mu tura message. Ga gurin da aka rubuta "Copy link", wani ba lallai ya gan shi a nan ba, zai iya ganin sa a ƙasa. Sai ya danna gurin da aka rubuta "Copy link", gashi kamar haka. Sai mu taɓa shi haka, ga nan yayi copy link. Bayan mun yi copy link ɗinmu, za mu zo mu shiga ainihin Opera mu ta Chrome. Ga nan inda aka rubuta "Application App Creator 24". Wato idan mutum ya zo ya searching a Opera sa ta Chrome, zai ga wannan. Sai ya sa email nashi da password nashi idan ya yi rijista. Idan bai rijista ba, zai je ya sa email, username da sauran abubuwa, sai ya zo ya shiga. Yanzu da yake mu mun yi rijista, za mu yi login ne mu gani. Gashi nan yana nuna mana kan cewa password ɗin da muka sa ba daidai ba ne. To bari mu yi ƙoƙarin canja password namu domin mu ga yadda abin zai tafi. Yawwa, gashi mun sa password daidai, yanzu ya riga ya tafi buɗewa. Sai za mu ɗan yi zooming ɗinta. Ga nan aka ce "Please help us", ga nan dai. To wato za mu danna continue ne domin za mu je mu yi ainihin buɗe, ko in ce za mu haɗa application. Za mu iya yin cancel, sai mu zo mu duba nan gurin. Gashi can mun haɗa namu na channel ɗinmu. Ga gurin da aka rubuta create app, kowa ya gan shi da idonsa. To gurin create app za mu zo mu danna shi kamar haka, za mu jira ya buɗe. To a nan gurin shine inda za mu nuna muku bayani yadda yake dalla-dalla. To a nan inda kuka ga an rubuta wannan guri shine inda za ka sa sunan application. Nan kuma shine gurin da nan shine alamar gurin da za ka sa hoto wanda zai bayyana akan application ɗinka. Sai kuma nan gurin kuna gani yadda abun yake tafiya. Nan gurin kuma shine inda za ka yi description, wato bayani na wannan application ɗin naka da abun da kuma ya ƙunsa. Bayan ka gama sawa, ko kuma mu je ni za mu ɗauko ainihin hoto yanzu mu sa yadda abun zai tafi clear, kowa ya gani yadda aka yi. Muna fatan duk mai kallo zai kalli wannan bidiyo daga farko har ƙarshe. A nan mun shigo cikin ainihin hotunan mu ne, za mu ɗauki hoton da za mu sa a farko domin haɗa wannan application. Misali yanzu mu ɗauki wannan hoto, wannan bidiyo ne ma ba zai ba, to amma dai za mu zo mu ɗauki hoto kamar haka. Yawwa, za mu koma mu ɗauko hoto ne, ɗazu mun yi mistake ne mun shiga gurin da bidiyo yake. Yawwa, a nan kowane hoto muka ga dama a nan za mu shiga haka, saboda abun namu ya ɗan yi sauri. Za mu je mu lalumo hoto ne wanda zai ɗan dace da abun ya zamto clear. Kamar nan za mu shiga ga inda hotunan mu suke. Za mu zo misali mu ɗauki wannan namu na hoton da muka yi da mutane da yawa. Sai nan kuma description, za mu ce misali mu danna kowa ya ainihin danna subscribing.
Kowa ya danna subscribe. Wato mu bar shi haka a ce shine description namu, sai mu danna next. Bayan mun danna next, daga ya kawo mana, ya dawo da mu baya, wato ba mu sa sunan application ba. Application misali ya mu sa Koyo TV. Gashi mun riga mun sa Koyo TV, shine za mu danna next. Bayan mun danna next, zai jira, za mu ɗan jira ya ɗan ci gaba. Yawwa, kamar haka za ka zaɓi yanayin yadda kake son hoton ya kasance, wato kalar da kake so hoto ya kasance. Wato mu zaɓe mai ɗan ainihin green ɗin nan, sai mu danna nan, ga nan wani ɗan ɗigo ya fito, sai mu zo mu sake danna next. To bayan mun danna next, ga ya kawo mana chatting social network za mu haɗa application ko kuma website ne ko kuma YouTube ne. Wato shi yanzu kaga application ɗin da za mu haɗa na YouTube TV ne, ne za mu taɓa kan wannan TV ɗin. Bayan haka sai ka zo ka sa ainihin explain our TV, i bayanin wannan TV taka, abin da ta ƙunsa, kamar koyarwa na mun sa domin samun labarai da rahotanni. Sai mu zo mu taɓa gurin nan. Shi kuma na biyu, inda a nan mutum ya kula sosai, a nan mutum ya kula inda zai sa ainihin yawa. A nan gurin shine mutum inda zai sa link na wannan bidiyo nashi, wato link na channel tashi, gashi a nan gurin. Idan ka riga ka danne, misali dama mu mun kwafo, za mu zo mu sa ainihin link na bidiyon mu a nan na channel tamu, sai mu sake danna next. Za mu jira ya ɗan yi searching kaɗan. Gashi nan an ce mana, "Do you want the apps have I like to your website?" Wato kana da website na naka ne daban bayan wannan channel. Za ka danna, za ka zo ka yi clicking akan gurin no ɗin nan, sai ka sake danna next, zai tafi da kai zuwa gaba. Gashi nan an ce "Go to app manager", wato an gama haɗa ma application ɗinka gabaki ɗaya. Yanzu abin da ya rage shine kawai ka je ka yi downloading na wannan application naka. To yadda mutum zai sauke wannan application nashi, idan kun lura da kyau a nan gurin, a nan ga inda aka rubuta download na application. Misali za mu shiga gurin download application ɗin nan kamar haka, zai yi searching da mu, zai kawo mu gurin downloading application. Wato da yake mu jiya mun yi ainihin, wato da yake mu jiya mun yi ƙirƙiri application ɗin mu, a nan za ga gurin downloading, sai kai downloading, shikenan ka je ka installing na application ɗinka, ya sauka cikin memory naka. Mun gode, ku kasance tare da wannan tasha, ku danna mana like, kana ku yi mana comment domin kawo muku sabbin shirye-shirye da zarar mun yi bincike akan yadda abin yake tafiya. Mun gode.